Barka da safiya masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Barka da Safiya. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Sunana Aisha Salisu Muhammad tare da abokin aiki
Salisu Ibrahim Gadas, wanda za mu kasance tare da ku a cikin shirin Barka da Safiya na wannan safiya. Shirin Barka da Safiya shiri ne wanda ke kawo muku ƙayatattun shirye-shirye domin jin daɗin ku da kuma iyalanku. Sannan mukan yin tsokaci akan wani maudu'i da ya shafi ƙasa ko kuma al'umma baki ɗaya. Amma masu kallon mu, kafin nan ku dakace mu.
Kirin kirma da kirna kirna ba a taba musu cinikin goro su zama kanzan kanzan, tun da birna birnar kafaɗar birintu su suke jawo bari da baran barama da katankatana a tsarin mulki. Kuma hakan ita ta kan sa mai mulki yayi wa zuƙun kurmusu da dukiyar ƙasa, ko ya shaka titiyan kankan, ko mai da tsarin mulki kalmasurin doron kunkuru. Ƙasa da yan ƙasa a dinga karatun kurma kurmami na gagara karantar karatun mulki. To kaga maganin kukan zuci da idon zuci, ido ba mudu ba ne amma ya san kima. Na san mai tambaya zai ce da da ido da na gani, yayi kyakkyawan tsarin mulki yake. Malam, dan sanin kyakkyawan tsarin mulki, ajiye idan madubin dubarudu, kalli shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo. A nan ake fahimtar mahimmancin kallo na kallon kallo tsakanin mai mulki da wanda ake ganin sa matsayin dan kallo. A cikin shirin Madafan Iko ake cirewa ido tsawuriya, a yi tsam a tsanake, a faɗi tsarin mulki tsamiyar tsada ta jika ta yi tsami a inda aka karkata tsarin mulki, kuma tsantseni da rashin tsanasi tasiri a lokacin da aka getta tsarin mulki. Shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo ya sake zubo zubin zunzurutun zubar jadawali. Ko malam, kai dai kalli shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo, ka zama kaman profesan sanin mulki da ya samu kambun kandiri daga jami'a. Shirin Madafan Iko na Farin Wata sha kallo, ka sha kallo a kayan kallo don jin daɗin kallo, ko kuma ka ji mu a tashoshin rediyon mu na Vision Zamfara, Sakkwata, Birnin Kebbi, Katsina, Kano, Kaduna, Gombe da birnin tarayya Abuja.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu, ina fata kuna tare da akwatin talabijin ɗinku inda kuke ganin Barka da Safiya a daidai wannan lokacin da muke gabatar muku da shi. Kamar yadda kuka sani, shirin Barka da Safiya shiri ne wanda yake ɗauke da abubuwa daban-daban inda muke kawo muku shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, sai kuma mu tattauna akan batu da ya shafi al'umma, ƙasa da yanayin rayuwa kuma da yanayi na al'umma, sai kuma mu kewayo mu saka muku waƙoƙi masu daɗi masu sa muku farin ciki a dukkanin wato shirye-shirye da muke saka muku. To Salisu, barka da safiya.
Barka da safiya, Aisha.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Yau na ji jikinki kaman baki zo da irin Yawwa, yau kin yi shi kenan.
Ai na yi exercise. Na musamman.
To amma Aisha, ya kamata a ce da nan kika zo kika yi mana saboda mata 'yan uwanki su gane cewa.
Kar ka damu, idan na saka kayan exercise ko kuma zan nuna maka yadda ake exercise na daban.
To ranar Litinin da zaki ya kamata ki sa mana kayan atisaye.
Amma kafin na yi, kai zaka fara mana tsallen kwaɗo.
To ai ni na yi ai Aisha, so nawa kike son yi?
Ni na fi son kai na tsallen kwaɗo.
To ni ma sai na sa kayan atisayen tukun. Sai rana guda sai mu sa ranar Litinin kenan, sai mu sa kayan atisaye, ke ki yi naki, ni ma in yi nawa.
To Salisu, bari mu ga kaɗan daga cikin wannan bidiyon na inda zai koya mana kallo ko kuma tsari na wani Atisayen daban.
Atisaye.
Dan muna gaya ma masu kallo kullum da safe yana da kyau ka fara wataye jikinka da exercise daban-daban kuma a wajen sauƙaƙe ba tare da an sha wahala ba ko kashe kuɗi, ko ma idan baka son ka fita a ko'ina za ka iya yi a saffan gidajenka. Ka ga salon wannan exercise na daban, kowa zai iya gwadawa, kuma mahimmancin shi shine na farko rage ƙiba, kuma saka jikinka ya zama fit, kuma na yawancin mata da muke da matsaloli na cewa da ƙananan cututtuka da muke gani, sai ka ga mace ta ce, "Kai, na gaji, ba zan iya ba."
Kuma da ƙananan cututtuka ma.
A gidanki ma a zaune duk zaki wa'innan exercise ba sai kin sha baƙar wahala ba. Yana da kyau mata da maza mu dinga dubiyan wato exercise da daddare ko da safe. Duk wannan lokacin zaka iya zaɓen lokaci guda ɗaya da zaka dinga motsa jikinka, ba sai ka fita waje don yi ba. A cikin gidanka zaka iya yi a kuma kowane irin tsari kamar yadda muka nuna muku a wannan bidiyon.
Kullum za mu kawo muku sababbin exercise da za ku dinga yi a gida kuma a cikin kwanciyar hankali.
Haka ne, Aisha.
Za mu fara buɗe shirin da hannunka mai sanda, wanda Salisu tare da babban baƙon shi za su tattauna akan batu da ya shafi zamantakewa, wato shi kanshi shirin ma hannunka mai sanda aka ce, abubuwa da yake muku shagube a cikin wato nau'i. Daga bisani za mu je mu ɗauko muku dardumar VOA.
Wanda muke karɓowa daga sashen Hausa na Muryar Amurka.
Ina muka bar wasan dambe?
Wanda muke kawo muku daga nan tashar Farin Wata Shakallo.
Sai kuma mu je mu ɗauko muku daga bakin mai ita.
Wanda muke zuwa sashen Hausa na BBC London mu kawo muku.
Akwai bincike na musamman da za mu je mu ɗauko muku batu da ya shafi dukkanin wasu abubuwa ko nau'in abu da ya kamata ko kuma kuke neman sani wanda kun daɗe ba ku san shi ba.
Haka ne.
Iya ayarin abubuwan da muke ɗauke da shi kenan a yau take Laraba, da wa'innan za mu fara kuma da su za mu ƙarƙare shirin namu, wato na Barka da Safiya. Salis, a batu na wannan abubuwa da yake ta faruwa, ake cewa babu wuta, rayuwa ta yi wahala.
Musamman arewacin ƙasa.
Especially arewacin ƙasa gabaki ɗaya. A ɓangarori da yawa ta kai da cewa rashin wuta ta hallaka mutane, especially a garin Kano da Sokoto da muka samu rahoto da irin wajejen su Gombe saboda zafi da yake faruwa, duk da dai yanzu an fara samun bushewa, iska na shigowa. Mutane wasu sun rasa rayukansu ba don komai ba saboda wannan zafi da kuma rashin wuta. Ta inda ake ganin cewa rashin wuta ya zamto ɗaya daga cikin abubuwa da suka musu illa har ta kai da sanadiyyarsu shi ne wato zafin garuruwan da ya afku a cikin kwana biyun nan, za ka ga ana wani masifar zafi sosai. Na biyu, za ka ga cewa babu ni'ima da ma mutum zai ɗan samu ko kuma wani kwanciyar hankali da zai faru. Wasu ɓangarorin ma asibitocin da ake yin operation da ma wasu makamancin haka, su kansu ba su da kuɗin da za su sai diesel ko kuma fetur ɗin da za a kunna har a ma mutum operation. Asibitoci da yawa yanzu ba sa kunna janareto inda za a yi aiki, so da zaran ka je batun yin aiki ne da za a maka, so sai dai su ce ka yi haƙuri ko kuma sai an je siyan diesel ko kuma wani abu da makamancin haka. To ka duba private kenan da ake samun wannan matsaloli. Ina ga na gwamnati wanda ake yin budget sai an kun approving, an yi kaza an yi kaza kafin nan a zo a baku ɗaya. A haka ma wato asibiti na gwamnati ba a cika kunna janareto ba, sai abu ta kai abu ake kunnawa. Dama yawanci na private ne suke yawaita kunna janareto, su ma abin yanzu ya ci ƙarfinsu, suna ganin cewa ba su da hali ko kuma yanayin abin da za su yi don ganin cewa hakan ta faru. Mutane da yawa a gida ma ba tare da zuwa asibiti ba sun rasa rayukansu. Dalili shi ne ba su ma da kuɗin motar da za a ɗauke su a kai su asibitin. In ma suka je asibitin, sun tabbata cewa babu wutan da za a musu ko a musu operation a ciki. Mu koma ga batun kuma zamantakewa na gida da sauransu. Mutane wanda suke ɗan ajiya a cikin firiji inda za su sai abubuwa su tara shi don ganin cewa sun samu sauƙin rayuwa, babu fridge ɗin da za su yi wannan ajiyan. Me yasa? Saboda rashin wuta, duk wasu abubuwan da suka tara ya lalace kuma ba ta inda za ka yi, ka ga ba za ka iya ajiye tumatir, nama da sauransu ba, sun ɓaci. To kamfuna da yawa sun lalace ko kuma zan ce ba su aikatuwa saboda tsadar diesel da ya yi yawa, tsadan fetur, babu yadda za su yi su yi production da ma sauran makamancin haka. Kasuwanci a arewa ya lalace. Kasuwanci a arewa ba a ma siya, ba ma ta hanyar da ma za ka yi production balle ka siya. Rayuwa a can ta yi tsada, ga talauci, ga rashin wuta, ga zafin ƙasa, ga kuma yanayi na yau da kullum.
Haka ne.
Kuma ga marasa lafiya a nan jibge, wasu ma a asibitin yanzu sun daina karɓan dukkanin masu jinya.
Haka ne Aisha, gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin damuwar ɗan Najeriya. Musamman kin yi wani magana Aisha a farkon, kusan mu ce farkon maganarki, inda kika kawo illolin da rashin wuta, particularly wannan rashin wutan da aka samu musamman a arewacin ƙasa, ya haifar a arewacin ƙasa. Sabida Aisha, ba ma'aikatu ba wanda suke zaman kansu, ba al'umma ba Aisha, ita karan kanta ma'aikatu na gwamnati wanda gwamnati take kula da ita, gwamnati ta gina, ba sa iya gudanar da kawunansu in babu wuta. Musamman kin maganan asibitin gwamnati, Kuɗi ma ga irin halin da suke ciki, ina da kuma asibitin gwamnati. Ni akwai asibitin da na sani, Aisha, na je ni da kaina, na je za a yi mun gwaji sabida ina so ana da buƙatan wani certificate ɗina na lafiya da wasu abubuwa. Wallahi Aisha, sai da na je wajen kwana 3 babu wutan da za a tada a yi min wannan gwajin, in an ɗibi jini na a yi wannan gwajin. Dole sai dai na nemi asibitin kuɗi, kuma asibitin babban asibiti ne kuma, Aisha, a cikin babban birnin tarayya Abuja. To idan aka ce, Aisha, a irin Abuja ma ana samun asibiti na gwamnati kuma babba wanda za ka je a gwada jininka, a auna, a ce ma sai in wuta ya zo, sabida ba a iya tada janareto, ba a iya tada injin sabida tsadan man fetur, sabida tsadan diesel, a yi ma wannan aikin sai lokacin da wuta. To idan aka ce an yi sati ɗaya, Aisha, ba a kawo wuta ba, yaya aiki zai kasance? Yaya majinyata za su kasance? Yaya wanda
An ce yanzu an yi sati 3 babu wuta ta wani ɓangaren, wasu ɓangaren ma suna ganin suna cika na cikin sati 4 kenan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Na wajen wata guda.
Wata kenan guda ɗaya da ake shiga a rashin kuɗi. Rashin wai rashin kuɗi, rashin wuta.
Rashin wuta.
Ka san kuɗin da wuta duk waje Tafiya ɗaya ne.
Duk kusan tafiya ɗaya ce.
To kana ganin cewa a wannan sati 3 da aka yi shiga na huɗu na wasu jihohi kamar Plateau State an yi wata ɗaya yanzu cis babu wuta, kamar su Gombe yanzu an yi sati 3 kenan babu wuta, Kano ma su ma an yi sati 4 babu wuta.
Ba wuta.
Ire-iren irin wa'innan, kana ganin cewa anya suna da, especially 'yan Kano da suke ganin cewa an yi ne don su, don a tarkwasar da su. Kuma a batu na gaskiya ba wai an yi shi ba ne don a tarkwasar da su. Ni a ganina cewa tunda shugaban ƙasa ya fito ya yi bayani, ya ce yana baƙin cikin wannan wahalar wuta da yake faruwa a cikin arewa, wanda ya yi maganan cewa insha Allahu cikin satin nan abubuwa za su gyaru, za a ba ma 'yan arewa wuta da kuma makamancin haka.
Faruwa abun nan Wannan mun ji wannan magana, Aisha, sabida ai ji muka yi. Abin da nake so mu fahimta shine wannan tsawon watannin, tsawon wata ko kuma satuttuka 3, Aisha, shi shugaban ƙasa bai san da faruwar abun ba, ko a'a a lokacin hankalinsa bai kai kan abun ba ne yasa sai yanzu ne ya yi ra'ayi ko kuma ya abin ya zo masa ya ce za a yi magani? To wannan gaskiya ba ƙaramin, bai kamata a ce ƙasa irin Najeriya, Aisha, a ce an samu jihohi wajen ɗaya, biyu, uku, a ce an yi sati guda ko kuma a ce an yi sati 2, Aisha, babu wuta. Mu ɗauka Kano, wanda muke ganin arewa ita ce kusan jiha kasuwanci, cibiyar Yawwa, arewa, musamman a ɓangaren kasuwanci, a ce babu wuta na tsawon wata guda.
Ko kuma cibiyar arewa ma.
Aisha, mun sani rashin wuta idan aka yi shi, musamman mu ɗauka Abuja nan, in aka yi rashin wuta na kwana 2, kin san irin asarar da za a tafka, asara ce ba ƙarama ba, ballantana a ce an yi kusan kwana 20 da wani abu a jihar Kano a ce ba wuta.
Akwai ma a cikin Abuja wajeje ɓangarori daban-daban inda suka ɗan samu wannan targaɗa na rashin wuta, amma an yi shi na cikin sati ɗaya ne wanda abu ya daidaita da ma sauran makamancin haka. Na yarda da cewa a cikin sati 2, 3, 4 a yi ana wahalar wuta. A kwana ɗaya zuwa 2 ma ya kake ji, kuma wani wahala kake sha a rashin wutan nan? Na farko, idan babu abin sanyi da zai a lokacin nan na zafi da ake fama da shi, tashin hankali ne. Da ma abin sanyin ya ma ka ƙare idan ka fita titi ko kuma waje da babu wajen iska ko kuma fan ɗin da za ka yi amfani da shi.
Ai Aisha, duk wannan abun ba ƙaramin bala'i zai afka ma mutane ba. Abin da yasa na ce ba ƙaramin bala'i ba, da ka janye wuta a cikin rayuwar al'umma, to a lokacin ne mutane za su san mahimmancin diesel, lokacin ne za a san mahimmancin fetur. Yanzu kuma babu wani wanda zai iya amfani, Aisha, in ba jajirtacce ko kamfani ko ma'aikata ko wani gida, babu jajirtaccen mutumin da zai iya jure amfani da fetur ko diesel na rayuwarsa na kwana 3 ko 4 ko sati guda. To a ce yau an yi sati 3, Aisha, dole ne mutane su shiga bala'i. Kin ga za a samu rashin ruwa, saboda ba kowa ba ne zai iya sa diesel domin ya jawo ruwa da zai amfani da shi ko ya yi wanka ko ya sha. Ba kowa ba ne zai iya amfani da diesel ya yi amfani da shi wajen kawo wutar lantarki ko kuma iska ko haske ko wani abu. Ba kowa ba ne, Aisha. Kuma da zarar an ce babu wannan abun, ba ƙaramin damuwa mutane za su shiga ba. Allah kaɗai ya san irin bala'in da mutane suka shiga a wannan 'yan satuttukan da aka ce babu wuta. To amma alhamdulillah, tunda har shugaban ƙasa ya fito, Aisha, ya yi magana, ya ce kuma za a yi gyara, kuma cikin sati za a ga cewa an samu abin da ake so. Muna fatan Allah ya sa wannan maganar da ya yi ya zamanto ya tabbata kuma an samu ci gaban wannan al'amuran.
Haka yake, masu kallon mu, kuma muna ƙara baku haƙuri, haƙurin nan dai ba za mu fasa da baku ba, kuma muna ganin insha Allahu a cikin ƙarshen satin nan zuwa farkon satin da za mu shiga, wato sabon wata, za mu ga canje-canje daban-daban. Kuma da wannan ne za mu kawo ƙarshen shirin Barka da Safiya, sai kuma gobe in Allah ya yi za mu zo muku da sababbin shirye-shiryen da muke ɗauke da shi, shi ma na musamman. Kuma kar ku manta, har ila yau kuna tare da tashar Farin Wata Sha Kallo. Za ku iya kallon mu kai tsaye a wayoyinku na salula, inda za ku aje manhajan Farin Wata, ko ku je www.farinwata.ng, ko kuma ku je Canal Plus ku kalle mu, ko ku je StarTimes channel 178/470. Mukan fara Barka da Safiya da ƙarfe 8 har zuwa ƙarfe 10, mu saka maimaici da ƙarfe 5 har zuwa ƙarfe 7 na yamma. Za ku iya ɗaukar lambobinmu da ke ƙarƙashin akwatin talabijin ɗinmu don kasancewa da mu a dukkanin shirye-shiryenmu, ko ba mu shawarwari, ko ɗaukar nauyi, ko kuma saka manhajar ku a dukkanin shirye-shiryenmu, ko kuma a cikin shirin Barka da Safiya. A madadin dukkanin abokan aiki wanda suka taimaka shirin ya zo muku, musamman Shu'aibu Sani da ya ɗauki wannan shirin, ni Aisha Salisu Muhammad da na shirya na gabatar tare da abokin aiki Muke ce muku
Salisu Ibrahim Gadas. Barka da safiya.